Amma sai ce iza kana me yadan biyadin. An fahimta? Sai kuma ya ƙara ba da dama a iya yin ciniki iza ikhtalafal ajnasu, idan jinsin abincin ya saba, fa bi'u kaifa shi'tum, ku sai da abincin ku yadda kuka ga dama. Yanzu ina da gero buhu 10, kana da maiwa. Ai maiwa ba gero bace, ba jinsin ɗaya ba ne ba. Akwai abin da gero yake maiwa ma ba ta yi. Maiwa daban, gero daban, a kuɗin su ma da bambanci, a amfanin su da sunan ma ba ɗaya ba ne ai. Amma da gero ɗan ba a dahuwa da ita, kaji wanda suke ci kenan. Ita maiwa ba a dahuwa da ita, ba a to da ita, ka gani ba? Saboda haka akwai bambanci. Yawwa. To amma yanzu idan ina da gero buhu 10, sai na zo na ce ga gero na buhu 10, ina son dawa ka buhu 8 a maimakon wannan geron, ya halatta ko bai halatta ba? Ban ji ba. A ba ku faɗa ba. Ma'adalla, ya halatta a sai da gero da dawa idza ikhtalafa al-ajnas, in jinsin ya saba. Annabi ya ce ko fa bi'u kaifa shi'tum, ga gero na buhu 10, ka ban dawan nan buhu 1, in na yadda na ka yadda, magana ta ƙare, ciniki ya tabbata. Amma sai annabi ce idza kana me yadan biyadin, ga geron ga dawas. Baya halatta yanzu in baka geron ka biyo ni gida ka karɓi me dawar, ya haramta. Gobe da safe ka zo ka ɗauki dawar, ya haramta. A'a, take yanke. Shine idza ikhtalafa al-ajnasu, in jinsin ya bambanta. Nan ko jinsi iri ɗaya ne, alkama ita ce dai sha'ir, ita ce dai mai sult ɗin. So da haka sai ya gaya masa Sa'ad bin Abi Waqqas, kada ka sake ka karɓo ƙari akan alkamar da ka bayar dan za a baka sha'ir da ita. Don Allah an fahimta? Wa haddathani an Malikin an Nafi'in an Sulaiman bin Yasar annahu akhbarahu anna Abdurrahman bin al-Aswad bin Abd Yaghus faniya ala dabbatihi فقال لغلامه خذ من حنطة أهلك طعاما فابتع بها شعيرا ولا تأخذ إلا مثله. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن القاسم بن محمد بن معيقيب الدوسي مثل ذلك. قال مالك وهو الأمر عندنا. A wannan ruwayar daga Malik da Nafi'u da Sulaiman bin Yasar, kaga ta so ta kama da silsilatin zahabiyya, sai dai wannan wato Sulaiman bin Yasarin ne, ɗaya daga cikin ne tabi'ai, ɗaya ne daga cikin tabi'ai.